بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwan mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan littafi, Allah ya masa kuma da rahama, da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su abakon mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul A'raf. Cikin iyawar Allah Ta'ala mun ajiye cikin wannan sura mai albarka aya ta 39. A yau muna 10 ga watan Sha'aban 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 1, 2026. Muna zama na 176 a wannan sura, zama na biyar. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 40 daidai. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. وكذلك نجزي المجرمين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu siffanta mana waɗanda ke ƙaryata da ayoyin Allah su girman kai ba su karɓar su. Allah yake bayyana mana a makomarsu a lahira yadda raƙumi bai shiga kafar allura, abu na korarre, aka su ma shiga su aljanna take koru. In ana yiwa a kafa ma raƙumi kafar allura ya zo ya wuce, to yana yiwuwa su ma su wuce. Yadda kuma ya koru, to ya koru gare su. Allah ka shirya da mu. Allah Ta'ala ce: innal ladhina kazzabu bi ayatina, haƙiƙa wasu ƙaryata da ayoyin, aka gaya musu nassin Qur'ani da hadisan ma'aikin Allah, duk aya Allah ne ingantattu, ya iya wastakbaru anha, yawa ayoyin kai hawan ƙawara, ya girman kai, yana ganin shi aya ta yi kaɗan ya bi ta, sai dai shi abu ra'ayi ne, ba ya biyar ayar Allah, yana mai girman kai akanta. Allah ya ce misali ne a lahira in mun je, la tuftahu lahumul abwabu sama. A nan duniya dai ana ɗaga ayyukan bayu zuwa sama. Dukkan aikin da kai yana takawa ya yi sama, sai Allah ya karɓa saboda imani. Kuma rayukanka in ka mutu, Annabi ya sifanta mana shi mai imani lokacin da ya rasu ana karɓar rai ne, Allah zai turo ta gayyar mala'iku masu kyawun halitta, suna ɗauke da wata auduga da wani ƙyalle farin auduga na ciki, auduga mai ƙanshi, suna lallaɓa rayuwar mai imani har lokacin ta kawo gagara.
Su zare ta, wan nashirati nashra, su hidda rai ne a cikin sauƙi. Ana fidda ran mai imani sai a saka cikin wannan audugar da aka da kyalle a rufe. Za a ɗaga har zuwa sama. Suna zuwa sama a buɗe musu ɗaya, a buɗe musu ta biyu, a buɗe musu sama, har zuwa Illiyin, inda ake tara rayukan masu imani. Allah ya sa muna ciki.
Amin.
Su kuma waɗanda ba imani, saboda sama bata saba da zuwa da ayyukansu ba, sama tana karɓar ayyukan masu imani na shi ba imani gare. Yayin da ya mutu, ana ɗaga rayuwa ta zuwa sama, sai duk ƙoyoyin sama su kulle, ba wadda inda za ta shiga. Sai a dawo da wannan rayuwar tashi a cikin ƙyalle baƙi ƙirin mai wari mai mugun halitta, a mai da ita ƙasan ƙasai. Can aka ce ma Illiyin, abin nan Sijjin, a kai can aji. Sai daga baya a mai da ransa, an mai imani na ai mai tambaya, ko kuma mara imani shi ma ai mai tambaya. To shi ne Allah yake gaya mana su waɗanda ba imani, rayukansu ba su hawa sama, kuma wala yadkhulul jannata, ba su ko shiga aljanna, hatta yalijal jamalu, sai in yana yiwuwa raƙumi ya shiga fi samil khiyat, a kafa allura. Yadda raƙumi bai shiga kafar allura, haka rayuwar marasa imani ba ta shiga aljanna. Wa kadhalika najzil mujrimin, haka muke sakayya ga mujrimai, yadda suka wa Allah ba daidai ba, haka Allah zai yi musu kamako irin aikin da suka wa Allah. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba mu labari an iqabil man kazzaba bi ayatihi, daga uqubar wa'yan zan kata da ayoyin Allah, wa lam yu'min biha, ba su imani da ita ba, ma annaha ayatul bayyinat, tare da ayoyin Allah bayyananu suke, wastakbara anha, yawa ayoyin Allah girman kai, wa lam yanqad, bai miƙa wuya ba, li ahkami haka hukumce hukumce ayoyin Allah, bal kazzaba wa tawalla, kai ƙaryatawa ya ba da baya. Allah ce annahum asu min kulli khairin, sun ɗeba tsammani ga kowace rahama Allah. Fala tuftahu abwabus sama, ba a buɗe masa ƙofofin samai, li arwahihim, don rayukansu, idan matu, in suka mutu. Fasu'idat, ana hawan rayuka su sama, turidul uruj ila Allah, tana ne hawa zuwa inda Allah. Fastasta'zinu, ta nemi izini a bata damar ta yi sama. Fala ya'zinu laha, ba a bata damar takawa sama. Kama lam tas'adu fi dunya ila al-iman billah, kamar yadda a rayuwarsu duniya, rayuwarsu su taka da imani zuwa ga Allah ba, wa ma'arifatihi, ba san Allah ba, wa muhabbatihi, ba san Allah. Wa kadhalika la tas'adu ba'da al-maut, haka ayyukansu ba su hawa, rayukansu ba su hawa sama bayan su mutu. Fa innal jazaa'a min jinsil amal, ana yi musu sakayya na irin aikin da suka aikata. Wa mafhumul aya, abin fahimta a cikin wannan aya, annal arwahul mu'minin, rayuwar masu imani, munqadina li amrillahi, masu jayuwa ga umarnin Allah, musaddiqina bi ayatihi, masu gasganta ayoyin Allah, tuftahu laha abwabus sama, ana buɗe musu ƙofofin samai, hatta ta'ruj ila Allah, su taka zuwa Allah, wa tasalu ila haythu arada Allah, a kai su inda Allah ya nufa, fil alamil ulwi, a rayuwa ta sama, duniyar samai. Wa taftariju bil qurbi min rabbiha, za ta samu farin ciki da jin daɗin rai saboda kusanta ga ta ga ubangijinta. Wa bil haswati min ridwanihi, da samun babban rabo da yarda Allah. Allah ka ba mu yardarka. Wa qawluhu anil ahlil nar, sai Allah yake gaya masu yan wuta, wala yadkhuluna aljannata, ba su shiga aljanna ta Allah, hatta yalijal jamalu, sai in raƙumi na shiga, wa huwa al-ba'irul ma'rufun, raƙumi sananne ne ga kowa, sai in tana shiga fi samil khiyadi, a kafa allura. Hatta yadkhulul ba'ir, sai in raƙumi na shiga, hatta yadkhulul ba'ir, sai in raƙumi na shiga, allazi huwa min akbar al haywanat, wanda raƙumi shine mafi girman halitta a cikin dabbobi, jisman, ga jiki, sai in tana shiga fil kharqil ibrati, a kafa allura, allazi huwa min adyaqul ashiya, wanda kafa allura ita ce kankanan abu, ko alluran ma kaka take balle ka da jikinta. Wa hadha min bab ta'liq shay'in bil muhal, wannan kamar rataye na abu ga abin da bai yiwu, abin da bai yiwu na Allah ya ce eh yana yiwuwa. Yadda ko bai yiwuwa allura ta raƙumi shi kafa allura, haka shi ma wanda ya mutu ba imani ba shi ba shiga aljanna.
Kama annahu muhalin dukhulul jamal fi sammil khiya, kamar yadda ya koru shigar raƙo a kafa allura, fa kadhalika al mukazzibuna bi ayati Allah, haka masu karanta da ayoyin Allah, muhalin dukhuluhum janna, korare na shiga su aljanna. Fa qala ta'ala, Allah ta'ala ta innahu man yushriku billah, yanda lamari yake kasani dukkan wanda yawa Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta mai aljanna, ba shi ba ita, wa ma'awahu naru, kuma makoma ta wuta, Allah ya kare mu. Wa qala huna, sai Allah ce wa kadhalika, yadda ka ji za mu sa kayya ga masu kata da ayan Allah, masu girman kai ga ayan Allah, najazi muke sakayya mujrimi ne ga dukkan mujriman mutane, allazina ƙasar ajramuhum, wanda sabon Allah sai yawa, washtadda dughyanuhum, ƙetare iyakarsu yawa waita yayi tsanani, haka za mu sakayya, Allah shi kare mu. Allah ya ce
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗanda suka shiga wuta suna da wata shimfiɗa, Allah ya raba mu da ita, da wata yadda inuwar da ba musu, Allah kar ka ba mu ita, Allah ba mu aljanna. Allah ya ce lahum fil jahannama mihadun, su ‘yan wuta aljahannama suna da wata irin shimfiɗa, an shimfiɗa musu shimfiɗa ta isa irin tasu, wa min fawqi musamman su kuma gewashin akwai inu'a ta azaba. Allah ya ce wa kadhalika najzi zalimin, waɗannan mutane azzalimai ne saboda sun ɗauki haƙƙin Allah sun kai ma wani Allah, nawa Allah shirka. Allah ya saukar da Ƙur'anin Allah don shirda bayan Allah su ƙarta da ayon Allah, suka ki imani da suwa, suka mace ƙarya ne, suka wa ayon Allah girman kai. Don haka sun wa Allah zalunci. Allah ce haka muke sakayya ga duk wani azzalimi. Allah ce lahum min jahannama mihadun, yan wata a jahannama suna da shimfiɗa, ai farashin min tahtihim, suna da shimfiɗa a ƙasa su ta azaba, wa min fawqihim gawashin, a saman su kuma ai musu wata irin ruha, ai zilalun wata inuwa min al'azabi ta azaba ta gashahum, wadda ka ruhe su. Allah ya kare mu. Wa kadhalika najzi zalimin, hake muka sakan kawa ga azzalimai li anfusun kawunan su jaza'an wa faqa, sakayya daidai da suwa. Wa ma rabbuka bi zallami lil abid, Allah mai zamo hina zalunta bayi ba. Duk wanda kaga Allah ya kona, ya cancanci konawa ne dan gangancin da yawa Allah. Sai Allah ya yi tara-tara, ya bi dukkan hanya yadda kar ka shiga wuta, ka zan ba makawa sai ka shiga, Allah ya ƙyale ka. Allah shi kare mu ga shiga wuta ya rabbal alamin. Allah ya ce
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana siffar a wasu ayyukan da ke sa bayu samu rahamar Allah, su ne imani da ayyuka na gari. Dukkan ba imani, duk yadda kaka buɗa kace aljanna ka buɗa, ƙarya yake, aljanna ta masu imani ne. Kuma duk yadda ka yawa kai ƙoƙari ga aiki, idan aikin nan bai zan amalu salihat ba, kuma baka samu aljanna ba. Aljanna ta ma'aikata na, kuma ba aiki mai yawa ba, aiki salihi. Allah ka ba mu ikon aika salihi. Allah ya ce wallazina amanu wa wa'anda suka yi imani da Allah ubangijinsu, suka ɗayantar da Allah, ba su wa Allah shirka ba, suka yadda da Allah ubangijin suna shi ne ya samar da su daga babu, kuma suka kaɗaita Allah shi ya cancanci uluhiyya, dukkan sauran gaɓoɓi na ibada, nau'ukan ibada suka miƙa su zuwa ga Allah, ba su wa Allah shirka ta kowane irin ɓangare, suka siffanta Allah da siffar da yawa kai ne ko annabi ya faɗa, suka wa Allah sunaye da sunayen annabi da yawa Allah ko kuma Allah yawa kansa, ga inda suka tsaya ba su shishigi ba tawili ba taharifi, suka tsaya yadda annabi ya bar al'umma bisa ga aƙida faraƙal, ba shirka ba yayaye. Wa'anda adda wannan wa amilus salihat, ga aiki na ƙwarai, sun wa Allah imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Mun sha bayani, aiki na ƙwarai bai zama aiki na ƙwarai sai ya zama muwafaqata shar'i, ya dace da shari'a. Abu na farko dai ya zama ita wannan aikin da kai yi kayi don Allah.
Lalle duk aikin da baka yi don Allah ba, bai azan amal salih ba, kuma bai da amfani gare ka, sai azaba gare ka. Allah ka ba mu ikon aiki don haka.
Amin.
Da mai wa'azi da mai sauraron wa'azi, zan na don in ji yau mi za a ɓaci, wa za a ɓaci yau. To kaga baka yi amal salih ba. Yau za mu sakin bam na ɗaya, kai ma ba amal salih na za ka yi ba. Za ku nasiha don Allah, kowa ta hau a kai ne a cikin mai. Duk da babanka na yau aya ta cimma sai ka haushi, dan ba za ka ce ai baka ce babanka ba. Ai aya ta haushi ko kowa ta hausu a haushi, babu cin zarafi, babu ta'ayini.
Na'am.
Don yana daga cikin abin da ka kauce mu masu wa'azi, shaɗan na ɗiban mu. In ka mambarin huɗu ba ko ka sai ka naka kamar wani ƙaramin gwamna mai ko kuma kana da wani authority daga Allah. Wallahi kujerar mallantaka ba kujerar annabin Allah na ba. Ko faɗi son rai nai a kujerar wa'azi ko a komi don ya kara wani ko don ya zagi wani ko don ya biya buƙatar wani tashi ko ta ɗan siyasa ko ta wani mutum, ya sani ba aiki na yake na Allah ba. Kuma wallahi da shi da wanda ya je rawar banjo duk guda ne, har ma ɗan banjo ya yi shi, don shi ɗan banjo ya da sabon Allah na yake. Kai ka hau kujera da sunan wa'azi, ka kama bacin wasu ko kuma biyan buƙatar wasu. A ka kiri mutane zuwa ga Allah, wanda aya ta hauka haushi kowaye, ka hana mutane ga saɓon Allah, ka haɗi laihin mai laihi baka ayyana ba, shi mai laihi duk ya san laihinsa. Yanzu muka ce da mazinanci Allah ya la'anai, ka ce wani a to ai duk mai zina ya shiga ciki, shi ya san an da shi yake. Amma in ka ce wani na zina ɗaya albarka ne, a na farko sa kan ga aiki ina ka karanta, ga manzon Allah ko ga shidan? Allah ka shirya da mu. Don haka aiki sai ya san amalu salih. Dukkan aikin ibada ba wani guda wanda bai da wannan ka'ida, sai ya zan an yi don Allah. Allah ka ba mu iko yi don ka. Na biyu ko almuwafaqa abin nan almutabi'atun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abi manzon Allah ga aikin nan, ya zan aikin nan ka bi annabi. Mun sha ba da masallai na biyar annabi. Allah ya ce to wai suka yi aiki na ƙwarai, suka yi aiki salihi, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu dora mare ba sai abin ta ka iyawa. Allah ya san aikin da baka iyawa. Cikin ayyuka akwai wajibai, akwai mustahabbai. Allah ya dora ma waɗanda ka iyawa. Cikin wajibin ma in lalura ta kama baka iyawa, aka ce ka yi yadda ta sauka gare ka. An ce yanzu kana za ka sallah, ba ka da lahiya, shi ta ce ka yi mi i zaune, in zaman bai wafa ka yi gincire da nan ka yi sallar ka. Don haka Allah bai dora ma ɗan adam abin da bai iya ba. In lalura ta zo, to ita lalura tana halatta dukkan abin da a wajibi ta ɗauke shi daga wajibi ta bai sai wani yanayi yadda za ka samu yin kai ta dai. Allah ka ba mu iko. Allah ya ce masu yin aiki dan Allah da kuma aiki salihi, kuma Allah yake gaya mana aikin gafa ba mu ɗora ma ba abin da ba ka iyawa, kai wanda kake iyawa. Kakka ce tun da wani ya sai na yi, kai ba lahiya ka guda ba, ba dama ku guda ba, ba ƙarfin ku guda ba, ba imanin ku ɗaya ba.
Na'am.
A kai dai tsakaninka da Allah wanda ka iyawa gwargwadon ikonka. Allah ce ula'ika ashabul janna, waɗannan su ayan aljanna, abakan aljanna na dahir, kullu suna cikin aljanna, ba su ba rabuwa, hum fiha khalidun, kuma su suna dawama cikin wannan aljanna. Allah ka samu cikin su. Lamma zakara ta'ala iqabul asiyin zalimin, sanda Allah ya ambata mana sakayyar uqubar masu saban Allah azzalimai, zakara sawabul mudiin, sai Allah yake gaya mana sakayyar su kuma masu da'a ga Allah. Fa qala, Allah ce wallazina amanu bi qulubihim, waɗanda suka yi imani ga zukatansu, wa amilu salihat, suka ta aikata ayyuka kyawawa, bi jawarihim, ga gaɓoɓinsu, suna aiki yadda Allah ka so gaɓoɓinsu. Fa jama'u bainal imani wal amal, suka tara imani ga aiki. Fa bayyana al a'malu zahira wal a'malu batina, tsakanin bainal a'malu salihah, tsakanin ayyuka na bayyane, wal a'malu batina, da ayyuka na ɓoye. Baina fi'il wajibat, tsakanin aikin da an wajibai, wa tarkul muharramat, da barin muharramai. Walamma kana qawluhu, yayin da Allah ya ce wa amilus salihat, sai sun yi aiki na ƙwarai, lafzan aman yashmilu jami'u salihat, wannan lafazi ya game dukkan wani aiki da salihi. Duk wata ibada sai ta zama amal salihi. Kuma mun gaya maka siffar aiki salihi, ai dan Allah kaka yi, dan ran wani ya ɓaci, ko don ka daɗa ma wani rai, ko don mi, a haka Allah ka so haka ne gwargwaron iyawarka. Wal wajibatu wal mustahabbat, ayyukan nan na wajibai na kuma sahabbai na, faqad yakunu ba'dha ghayr maqdur lil abd, akwai wasu ayyuka ba su yiwa ga bawa, Sai Allah yake cewa la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu dora mare ba sai gwargwadon ikonta. Ai bi miqdari ma sa'at daqatiha, gwargwadon abin da ikonta ke bata. Wala ya'suru ala qadratiha, abin da bai buwaya daga ikonta. Fa alaiha fi hadhihi hala, a cikin wannan hali lokacin da baka iya abu, an tattaqillaha, ka ji tsoron Allah bi hasbi istidaqatihi, gwargwadon ikonka. Allah ya sa abin da ka iyawa kai gwargwadon ka. Fa idza ajazat an ba'd alwajibat, idan kan kasa ba da wasu wajibai, allati yaqdiru alaiha ghayraha, wanda waninka na iya amma kai ka kasa da uzuri, saqadar anha, kai ta buwaye gare ka, Allah ya ɗauke ma. Kamar Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora ma rai wani abu sai abin da ika iyawa. Haka Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai dora ma rayuwa sai abin da ya bata. Haka Allah yake cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah ba mu sa muku gundura da damuwa cikin addinin gaba, a ce dole ko ka baka da lafiya sai ka tsaye, a'a, i zaune kai sallarka. Dole ko kana ciwo kana ɗaukar rai sai ka yi azumi, a'a, in baka da iya lahiya aka ce kai mi ka aze ka biya. Fattaqullaha mastada'atun, kuma Allah ya ce ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Fala wajibul ma'al ajazi, inda kasawa wajibi ta tashi, kamar yadda ko wala muharramun ma'a darurati, inda lalura haramun ta tashi, ko abu haramun na lalura ta baka dama mi ya zan halar gare ka kaya. Ulaika mutasifuna bil imani wa amal salihin, waɗancan bayan da aka siffanta da imani da ayyuka na gari, ashabul janna, su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, kuma su ne masu zama cikin ta. Allah ka sa mu ciki. La yahuluna anha, ba su rabuwa da aljannan nan, wala yabghuna biha badalan, ba su neman musanya, wala yadlibuna li'annahum yuriduna fiha man anwa'il lazat, dan su suna samun dukkan abin da an jin daɗi a aljanna. Duk wani nau'in jin daɗi yana aljanna. Wa asnaful mushtahihat, haka dukkan abubuwan shawa nau'uka ne na tada. Wa mataqafa indal gayat, kuma ita ce ƙarshe ga gaya. Ba gaban aljanna, ba a cewa akwai arzikin da aka faɗa gaban aljanna. Wala yadbu a'la minhu, ba abu dan abu wani abin da aka buƙata wanda a sama ga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Saboda daɗin aljanna sai Allah ya siffanta mana ita ce kuma cikin aljanna.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Na'am.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya mana daɗin aljanna da ni'ima aljanna, kwanciyar hankali da daɗin rai da rashin damuwa da ba baƙin ciki. Duk wani mai farin ciki ka gani cikin ni'ima, da za ka tsaya ka yan tabi da shi, sai ka cike da wata damuwa cikin reno da ka damu ne. Wani an jarrabai fitinar makauta, wani an jarrabai fitinar yara barori ne, kowa babu na ƙwarai. Wani an jarrabai fitinar mata yan gajera mai fitina mai hana mai zama lahiya, yana son shiga gida ba sai ya kai 12 ƙarfe 1 na dare bai shiga gida ba. Wani an jarrabai fitinar 'ya'ya, kullum ga sunan ya dawo inda 'yan sanda ya gobe zina haka yake kullum sahiya, wanga ya ɗauko mai, wanga ya ɓata mere. Wani an jarrabai da rashin lahiya ko gare ko ga 'ya'yansa. Wani an jarrabai rashin lahiya 'yan uwa, shi musu goma na arziki amma ba su da wanda ba su ƙauna sai shiya, sai ɗaya suka kashe shi. Shulkulkon sharri suna ƙulla mai, kowane yana tashi damuwa. Duk yadda ka ga mutum kai zuwa na jin daɗin su sha na ɗaya lahi jikin ɗaya na a sha basilin, amma can cikin zuciyar wani baƙin cikin da ka damu ne ji yake magon ba bai duniya ga. Amma kai da baka sani ba ka ce kai wa na kuna jin daɗin ku. Allah ka sauƙa mana. Amma aljanna can ana jin daɗi. A aljanna ba wata damuwa, a aljanna daɗin ɗaya ne tsagaro. Allah ka ba mu aljanna. Sai Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Za ka shiga aljanna, Allah zai baka wasu ruwa ka sha.
Ruwan Alkausara a cire ma duk wani dotti da jiyewa da hasada da baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai da wayo Allah ɗin da ka sani, duka baka da shi a aljanna. Daɗi ne sama da ƙasa. Idan kana aljanna ta hawa uku, wani na aljanna ta hawa 1000, ba ka ƙyashin a abin da a tashi ganin kake abin da Allah baka babu wanda ya da iri ne.
Na'am. Kuma ga ɗanta ce.
Ka ganin kana gwamna, kana hasashen shugaban ƙasa, ko gana ba? Ko ma kana shugaban ƙasar kana tunanin faɗuwa gobe, Allah ya sa shi faɗi. Haka ake. Amma aljanna fa ba wannan, ita ba maganar canzawa kuma ba ɓacin rai. Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gilli, za mu ci da dukkan abin da ke cikin zukatansu na damuwa. Tajri min tahtihal anhar, ƙoramar ruwa ka gudana duk inda suka so, duk inda suke. In kana sama na ina, ɗaki na ina, ruwa za su iske ka har inda kake, in na zuma, in na madara, in na kuma ne, in na mi. In kana kwance ka buɗa ka sha. Wai bature ya yi kauɗi sai ya yi abin ga shi gida shi musu a sa abin da aka ce mashi fayil ɗin ruwa su tafi. Shi na lahira ba fayil na Allah, shi ya tsara abinsa. Sannan kai in kayi naka nan ga ruwa ka saka, ka yi na honhon zuma da na madara. Mu lahira shi za Allah zai mana. Bayan waɗanga na ruwan sha, akwai na zuma, akwai na madara, akwai na maɗi, akwai na duk wani abin da ka sani, kayan sha na yogurt, soɓo, wane ne, akwai su can aljanna.
Ba su lalata.
Kuma ba su ɓata ciki. Nan ko wallahi kana ji kana gani a ce wallahi zaƙin ga ma yawa. In ba haka nan ba wallahi ka kama zuwa a ce ma suga kama ka. Kuma da ka sha wani abu kullum kama shiga makewayi. Lahira ko kewa ba ai. Allah ka ba mu ita. Allah ya ce komi a cikin zuciya a aljanna ba damuwa. In suka ji daɗi ya yi musu yawa, wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li haza, sai su daɗa godiya ga Allah. Allah muna godiya gare ka da kai mana wannan baiwa. Wannan shiryar da mu ga aiki da imani ba aikin mu ba ne, Allah na ɗora mu. In Allah bai so ba wallahi da kana wurin yan dara. Gode mu Allah da ka ganka masallaci wallahi.
Sai malam.
Daga Allah bai ba kai ba wani duk akwai mu Allah mana wallahi. Dan wallahi in Allah bai so bai barka ci wurin yan sharo ko yan dara ko yan dambe ko yan tauri ko yan kai ka san ka Allah ce. Ka tabbata duniya ba daɗi kuma lahira ba ka da ita wallahi. Amma nan da Allah ya aje kana zuwa masallaci ai sallah da kaya, subhanallahi walhamdulillah, wata rana a haɗu gaskiya ka jiya, wallahi son Allah ne.
Na'am.
In Allah bai so ba sai ka haɗa ka inda kowa azin ba ka ji.
Wallahi malam.
Balle ka san aibin ko kuma aibin wani. Kana cikin kahirci amma ganin ka kowa zama na ƙwarai. Ko ba kana ba?
Na'am.
Ba ga wani kahiri na arne na kai ba kusan ka zama da ke, amma shi bai son sai irin kai shi ko. Kai ka san zama iri ne bala'i na, kaskanci na, amma shi ko gane ka shi addadai. Wani tsoho aka ce mai baba ka musulunta ce a kai aba kugu ya yi karhi, mu ka walla ba mu yawa, amma dai ga nan suna iya, mu ka walla mu wuce wuri. Saboda rashin mi rabo. Wani sarki ya shirya da ya sa wani ya musulunta, ya ɗauki da buta da riga da komi da komi ya bashi, ya ce ga da cijo a kama sallah. Aka yi sati guda kacar wacar, sai ya zo inda sarki ya ce muna mai gida muna ba mu sabbi muku karya. Ya ce facal facal nan ba mu yashi, bacal bacal nan ba mu yashi, kullum kullum bacal bacal, kullum kullum bacal bacal, ka ta wani da zaka kwato. Rashin mi Rabo.
Rabo.
Menene kai ko ba don ibada ba, ka je ka taɓa ruwa ka yi arwala, ai wani tsafta. Ka baji ka ji ko kwanuka da aka kawo da gubar bala'i ba musulunta.
Corona.
Corona sai aka kawo cewa ka wanke hannu sau biyar. To mu ga ya su koya mu musulunci ya ce mu wanke sau biyar ɗin. No science. Su da ƙaramin mu da ma mana cikin wanke hannu sau biyar.
Na'am.
Amma rashin rabo sai ɗaya ce wai wannan bacal bacal wallahi bai yashi. Da haka wannan shari'a da Allah ya ɗora maga aikin Allah wallahi bai wata daga Allah, zaɓi na daga Allah. In bai so ba sai Allah kawo ɗan sharu da ɗan sabon Allah iri iri. Wa ma kunna lanahtadiya, Allah mu zama muna ishi da kan laula an hadana Allah, ba dan da Allah ya muna gaban ka ta da shari'a ba. Allah muna godiya gare ka. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, manzannin ubangiji mu sun zo mana da sako na gaskiya.
Sun gaya mana dukkan abin da suka faɗi na aljanna mun gani. Rai da wane ne Allah, mun ga gaskiya ƙari da ƙiri, yanzu ba zato ba wani labari, yaƙini muka a ciki dai. Duk abin da aka faɗi aljanna ba wanda muka gani sai dai ƙari. Suna cikin wannan sai Allah ya ce musu wa nudu, sai aka kire su, an tilkumul jannatu, kun ga wagga aljanna da kuke cikin ta, uristumuha, mun gadar da ku ita ne dindindin, bima kuntum ta'malun, don aikin ku da kun kai. Kun wa Allah aiki na imani da ayyuka kyawawa, shi yasa Allah ya muku tukuci da gidan aljanna, amma ta fi ƙarfin aikin ku. Allah dai ya ba ku na saboda kun yi mai abin da ya kaso. Allah ka ba mu iko aiki. Wa naza'ana, Allah ce za mu cire ma fi sudurihim, abin da ke cikin zukatansu, min gillin, na damuwa, ikhwanan, suna yan uwan juna a cikin aljanna, ala sururin, suna akan bisa gadajensu. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, wa hadha mannun min ƙarami wa ƙarami min karamihi wa ihsanihi. Cire ma damuwa da bakin ciki da Allah masu imani wata abin nan karamci na da kyautawa Allah ala ahli janna, ga yan aljanna. Annal gilla, cewa ka samu damuwa da kuncin rai, allazi kana mawjudan fi qulubihim, wanda ke cikin zukatan bayu, wata namusu allazi kana bainahum, da yasosan da ake kowa bai san wani shihishi, ana hasidar juna, kowa da shihika, kowa ne kai ka, kowa ne cin ma ka. To duk lahira ba shi. Annallaha yanqalibuhu wa yaziluhu, Allah zai juya shi kau da shi, hatta yakunu ikhwanan mutahabbina, sai yan aljanna kuma yan uwan juna masu ƙaunar juna, al-akhillau mutasafina, abokan juna masafanta juna ga ɗabi'u ɗaya da halaye ɗaya. Allah ta'ala ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min qillin, mun cire abin da ke cikin zukatan yan aljanna na damuwa, sun zama ikhwana, yan uwan juna, ala sururin, suna bisa gadon ni'ima mataƙasa su suka juna. Wa yakhluqu Allahu lahum min karamatin, Allah zai halatta musu cikin karamci ne, ma bihi yahsul li kulli wahidin minhum tabaqa, abin da zai faru ga kowa kamar matsayin su da yake su ba wani gibda, wasu rurun kowa na cikin farin ciki. Wa yara annahu la fawqa ma huwa fihi min na'im na'im, kowa yana ganin ba wanda ya shi ni'ima wata ke kai gidanka, kai matsayinka, kai ganin haka ba wanda ma ya kai ka bale a hika. To an ce talakan aljanna shi ada duniya su 10, ba Najeriya su 10 ba. Ka san wani shi tunda bai taɓa yawo ba, bai wuce Sakkwato ba, duniya ce da ya ga inda ta faɗi bai ganin sama, inda idan son ƙada duniya. To duniya so 10, duk ƙasashen duniya ga da aka cewa 100 da wani abu, ba su kai yawan hit wurin parking ɗin jiragenmu da motocinmu ba na lahira. Kuma talaka na adda wanga duniya so 10. In Allah da mu su ne kwatanta nake. Kaga mu ba magana wanga irin duniya so 10 ba, ba a san iyakata mu ba. Allah ka ba mu ita. Don haka suna cikin farin ciki, Allah ya ba su abin da kowa bai gani an shi. Wa bi hadha yu'minuna min tahasudi, don haka suka samu abinci ba hasada, wata bagudi, ba kiyayya, li'annahu qad fuqidat asbabuhu, an cire dukkan abin da adalanta. Wa qawli ala tajri min tahti al-anharu, kuma koramu na gudana cikin su, yafjuruna ha tafjira, ruwa na gudana gangara, har su sha'u, duk inda kake haka so, wa aina ma aradu, duk inda kan nufa, in sha'u min khilalil qusur, in kana so ruwa su keta benen ga ko ina haka su iske ka, aw fi tilkal gurufil aliyat, ko cikin sama daki na haƙi maɗaukaki za su ika, aw fi riyadil janna, ko a farfajiyar gidajenka na aljanna, wurin da aka yi ma na lambunka ga ruwa na gudana, min tahta tilkal hada'iq zahira, na wannan kayan itace masu kalkali masu shawa, ƙarƙashin su ruwa na gudana, annaha tajri min ghairil khadud, ruwa na guda ba sai ai musu gorin gudu ba, su kai kansu, ba hanya an kai musu ta gudanarwa, Allah zai kai su da kai ne. Wa khairatun laysa laha haddul mahdud, a cikin aljanna adda alkhairan da bai da iyaka, wanda aka cewa ga iyaka alheri kaza. Wa li hadha lamma ra'aw ma an'ama Allahu alaihim, akan haka na san da yan aljanna ga irin ni'imar da Allah da ya yi musu, wa akrahum bihi, da irin karamcin da Allah ya musu, qalu, sai suka ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, muna godiya ga Allah da ya shirya da mu akan wannan, bi an manna alaina, da ya mana baiwa, wa auha ila qulubina fa amanat bihi, yayi wahayi zuwa ga zukatan muka yi imani da wahayin da Allah yi, wan qadar li a'malil mawsula ila hadhihi dar, Ya sauke mana, ya ja da mu zuwa ga ayyukan da kai mu ga wanga gida. Wa hafazallahu alaina imanana wa amalana, kuma yayi mana baiwa, Allah ya tsare mana imanin mu da ayyukan mu da mun kai, ba wanda ya tozarta. Hatta awsalna, har gahe mun sadu biha aljanna ila hadha ɗari, akan ayyukan da mun shiga wannan gida. Fa ni'imar rabbul karim, ma dalla da wannan ni'imar Allah mai karamci, allazi ibtada'ana bin ni'im, wanda ya fara mu da ni'imomi, wa asda min ni'im zahira wa batina, ya bungula mu da ni'ima ta bayan ta ɓoye, ma la yusihul mahsul, wanda duk mai kida bai kirge abin da ke cikin aljanna, wala ya duhum adun, wani dan kirge masanin ƙirga bai iya kirge ma yawan ni'imar aljanna. Wa ma kunna lanahtadiya, ba mu san muna shirya su kanmu ba, laula an hadana Allah, ba dan da Allah shi da mu ba. Falaysa fi nufusina qabilatun lil hidaya, zuciyar mu ba ta iya karɓar shiriya, laula anna Allah ta'ala manna alaina bil hidayatihi, ba dan da Allah shine yayi wa shirka ta mu daidaita mana baiwa ga shirye da mu ba, wata bai rusul da bai manzanninsa. Amma inda an bar mu dubarar mu duk da zum handare. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq, haqiqa manzannin Ubangiji su zo da gaskiya, hina kanu yatamatta'una min ni'im, ta yadda suka zo suna ni'imantuwa da wannan ni'ima, allazi akhbarat bihi rusulu, wadda manzanni suka ba da labari na ni'imomin aljanna ga sun gani. Wasaral haqqal yaqinin lahum, ta zama gaskiya ta yaqini gaban su, ba da an kana ilmul yaqini lahum, bayan duniya da kana da dai ilimi ne yaqini, kana da yaqini tun da annabi ya hudi akwai aljanna ka da ita, amma ba ganin ta ga idon ka ba, don haka ba kai wajen haqqul yaqini ba, amma kana da ilimi ne yaqini. Qalu laqad tahaqqaqna, suna cewa yanzu mun tabbata, wa ra'ayna ma wa'adna bihi rusulu, kuma mun gani da idon mu abin da mun suka gaya mana, alƙawalin suka yi mana, wa anna jami'a ma ja'u bihi haqqul yaqin, dukkan abin da manzannin Allah suka gaskiya na ta yaqini, la mariyatun, babu kokonto fi gare ta, wala ishkal, ba wani rikitarwa, ga ta mun gani. Suna cikin wannan magana, wa nudu, sai a kire su, tahanni'atan lahum, ane musu marka da maraba, wa ikraman da girma su, wa tahiyatun, da yi musu gaisuwa, wa ihtiraman, da mutunta su, an tilkumul jannatu, kun ga wagga aljanna, uristumu huma, mun gane ku tana, ai kuntum warithina laha, kun zama masu gadon wannan aljanna ne. Wa sarat iqda'an lakum, ta zama wani rabo ne naku da Allah ya baku. In kana iqda'al kuffar nar, yayin da ya zama su rabon ɗan abin nan yan kayarai wuta, fa arastumuha, mun gane su ko wannan wuta din, ku kun shige aljanna, su ko sun shige wuta. Allah ka ba mu wanga zabi, ka sa mu aljanna. Wa uristumuha bima kuntum ta'malun, mun gane ku wannan aljanna don aikin ku. Qala ba'd salaf, sashen magabata suka ce wa ahlul jannati, yan aljanna, najju minan nari bi afwi wallahi, suna tsira na daga shiga wuta da sauran gwamnan Allah. Allah kai mana na afuwa. Wa adkhulul jannata, an shigar da su aljanna bi rahmatillahi, da rahman Allah. Allah kai mana rahama ka shiga aljanna. Wa aqta masu manazili, amra kaka sa musu masaukayansu na aljanna. Wa tawarusuha bi a'malus salihah, ana samun matakai da gadon aljanna da ayyukan ƙwarai. Wanda ya hika aikin ƙwarai, ka san ba gidanku guda ba, wani ya gaban wani, amma kuma daɗin aljanna kowa bai ganin wani ya hishi. Wa hiya min rahmatihi, wannan samun gida na aljanna cikin rahama Allah na, bal kai min a'la anwa'ir rahama, dukkan nau'ikan rahama, ni'ima shine koli. Allah kai mana ni'ima shiga aljanna. Akwai lokaci mutai.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana kuma daɗin da 'yan aljanna suke cikin sa, daɗi ya kama su, sai suna ina su wani masu bin izgili da masu ɓacin mu da masu cewa wallahi suna ya kashe munan duniya mun ka matsa mana, da masu cewa suna ya mai masu imani da sauran duk abin suke musu, sai su yada ido ba su aljanna, sai su kwala musu kenan. Ce to mu ga mu aljanna, mu abin da an ga mana alƙawali na aiki mun yi, kuma mun ga abin da Allah ya mana alƙawali ta manzanninsa. Ku ko fa kun ga naku rabo. Allah ka sauka mana, Allah ka sa mu cikin masu wangajinci.
Allah ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nari, yan aljanna suna kiran yan wuta, an qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan, tabbat haqiqan abin da Allah ya muna alƙawali mun tarar da shi gaskiya. Duk abin da Allah ya ambata aljanna sai ƙari, ba wanda muka gani ragiya. Wa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, ku ko kun tarar da alƙawalin Allah ya zan gaskiya na wuta da musiba da macizai da nau'ukan bala'i da Allah tara jahannama? Qalu na'am, ansa guda ce eh, mu ma mun gani. Wa azana mu'adhdhinun, Allah ya sa mai kira shi kira bainahum tsakanin yan aljanna da yan wuta, Allah la'anatullahi, ay la'ana Allah ta tabbata ala zalimin akan azalimai wa suka wa Allah ba daidai ba, kaskanci da la'ana tabbata gare su, Allah shi kare mu. Yaqulu ta'ala, Allah ta'ala yana ambata ba'da ma zakar istiqrarin kulli min firqaini, bayan Allah ya tabbata mana matabbata kowane ɓangare guda min fid daraini a gidajen ga biyu. Wa wajada ma khabarat bihi rusul, kowa ta tarar da abin da manzanta ya bata mata, wa nataqat bihi kutubu, abin da littattafai suka furci kowace ta iski, min sawabin wa iqabin, na masu aikin imani sun ga sakai da Allah ya faɗa a littafin Allah, mara imani wa sun bi uqubar da Allah ya tanada ga masu uquba. Anna ahlal jannati nadu, yan aljanna su kira ashaban nari yan wuta, bi an qalu ce musu qada an qada wajadana ma wa adana rabbuna haqqa, mun tarar da alƙawalan Allah ya tabbata gaskiya. Ina wa'adana alal imani wal amal salih al janna, sanda yayi mana alƙawali in mun yi imani da aiki na ƙwarai ya mana alƙawalin mi aljanna. Fa adkhalnaha, yau muna cikin aljanna, Allah shiga da mu ita. Wa araina ma wasafahu lana, kuma ga duk abin da Allah sifanta mana aljanna mun gane shi. Wa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum, to ku kuna da kun tarar da abin da Allah ya alƙawali al kufri wal ma'asi, na kafirci da kowa Allah, saban Allah, azabar tana nan kun gane ta haƙƙan gaskiya ce. Qalu na'am, eh, qad wajadna haqqa, mun tare da ita wallahi gaskiya ta. Fa bayyana lil khalqi kulluhum bayanan la shakka fihi, an wa kowa bayani cikakke wanda babu shakku a cikinsa. A sadaqal wa'adallahi, Allah ya gaskata alƙawarinsa. Allah malla ce wa man asdaqu min Allah qila, wai Allah gaskiya magana. Allah in ya faɗa ba sai an cika.
Na'am.
Kai ga nan akwai dogon zango, ba wani dogon zango don za a tai. Wa zahabat anhum shukukun wa shubha, yau shakku da kokwanto ya daga. Wa sara amrul haqqul yaqini, yanzu al'amari ya zan gaskiya ta yaqini. Wa farahal mu'minuna bi wa'dillah, masu imani suna farin ciki da alƙawalin da Allah ya masa ya cika su. Wa tabatu, suna masu jin daɗi da kowa da annashawa, ba damuwa da bakin ciki da abin da aka wani. Wa ayasal kuffar min khairin, kahirai sun ɗeba tsammani ga samun kowane irin alheri. Wa aqaru ala anfusihim, sun wa kansu furuci bi annahum mustahiqun al'azaba, sun cancanci azaba Allah. Wa azana mu'azzinun bainahum, sai Allah ya sa mai kira kira tsakanin su, bainal ahlin nari wa ahlil janna, tsakanin yan aljanna da yan wuta, bi an qala an la'anatullahi, sai ya ce la'anan Allah ta tabbata, ba'adahu iktisa'uhu ala kulli khairin, bayan haka an takaita musu ga kowane irin alheri ba su da shiya. Ta tabbata ala zalimin akan zalimai, idh fataha Allahu lahum abwabar rahmatihi, sanda Allah ya buɗe ƙofar rahama ta zuwa ga masu imani, fasarafu anfusahum anha, aka kiransu ana taho ku taho ƙofar rahama, sai su kange kansu su shiga ƙofar rahama, su ki imani zulman, sun ki shiga imani ne, su ki karɓar imani akan zalunci akan su. Wasaddu anhu an sabilillahi, su kange kansu daga hanyar Allah bai musu kansu. Wasaddu gairahum, kuma sun ki kange waninsu daga bi hanyar Allah. Allah ya ce:
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana su waɗannan da suka kangare daga hanyar Allah, sun iya kuma sun hana wani biyar hanyar Allah. Allah ce allazina yasudduna an sabilillah, masu kange bayan Allah daga tafarkin Allah. Bayan ba su san abi wa yabguna ha'i wajen su suka kuma ta karkace kowa kai gane. Ka san akwai wasu shi bai taɓa wa'azi a gaya mutane abin da ya kamata su yi na alheri ko sharri, kuma in kana yi ka dame shi. A dai bar mutane ɗinke, Ka san shekara 40 suka wuce ƙasa ga haka ake. Da liman da mamu ba mai ce mu wani ga gyara. In dai kana son ka ji gyara sai azumin tafsiri ya kama a kama gunguni. Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce ya ƙulu hina cewa a ƙare kai ba gane an kanuwa ba. Labari labari, surutu surutu, karatu karatu, ga ta ga ta ga kanan dai baka san abin ƙarshe ba. Haka ake haka ƙare. To kuma sanda aka zo yanzu kullum ana wa'azi an damu wasu. Dan mi? To wani bai san gaskiya da rungumi in an gane to mi zai ci. Hankali ne haka ya gwadawa. Shi ya manta da Allah arzazaku. Ka bi gaskiya Allah shi ga ta kai da ka bi gaskiya. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce wa in kan allazina yasudduna an sabilillah, masu kange wasu ga hanyar Allah, saddu anfusahum anha, sun kange kansu ga bin hanyar Allah zulman, wa saddu an sabilillah bi anfusihim, sun gage hanyar Allah kawunan su, wa saddu gairahum, kuma sun hana ba wasu wani bi hanyar Allah, fadallu wa adallu, sun bace sun bata. Wallahu ta'ala yadulu an yakuna mustaqimatan, Allah na son hanyar ta zama madaidaiciya, al'umma su gane addinin Allah su bi. In ka ji ana cewa akwai sirri, ba addinin Allah bane. Addinin Allah babu sirri, ƙarara annabi ya sakai, ba wani abin da ya bari sirri. In ka ga annabi na sirri, to a ra'ayin shi na fahimta ce ta maslaha kai ne.
Na'am.
Amma dai annabi bai cewa to wanga sirri na kanka faɗa ma kowa, kuma wai abin da ka hana al'umma na. To amma ka san duk waɗanda akwai asirre asirre, wani ma ba wai ba haka ga faɗa maka ba. Kai shi ɗariƙa haka shekara 49 kana ɗariƙa ba gane wannan sirri, wannan sirri na imani, wai ba kai can ba. Cuwa cuwa dai ta ni ba faɗa min kan iya. Allah ya sa ka mu gane kuma Allah ka shirya da mu. Wa ya ta'addalu sirrun salikina ilaihi, sun karkace kuma ga mashigar bayan Allah na ƙwarai zuwa ga Allah. Wa ha'ula'i yabguna ha'i wajen, waɗanda suna baɗa hanyar Allah ta zan karkatatta, mun harfa ta zan karkatatta, sarifatan an sawa'i sabil, ta zan ta karkace mu hanyar Allah mai daciya. Wa fil akhirati hum kafirun, sun kafirce mu lahira, su gaba da wannan lahira sun kafirce mata. Wa hadha alladhi awjaba lahum al-inhiraf, wannan kafircin da aka gare su ga Allah shi ya wajabta musu karkacewa an sira daga hanyar Allah. Wa iqbalin an shahawatin nufus, suka fuskanci shawar rai almuharrama wa da haram, adamul imanihim bil ba'th, rashin basu imani da gaskiya ba tashin kiyama. Wa adamu khawfihim, ba su da tsoro min iqabi da azabu Allah. Wa raja'ihi lisawab, ba su fata samun rahama Allah. Wa mafhumu haza, abin fahimta akan wannan, anna rahmatallahi alal mu'minina, ita rahama Allah za ta kwanta daga masu imani, Allah ka samu cikin su. Barrahum shamilun lahum, mai nagarin su ya game dukkan masu imani. Wa ihsanihi mutawafirun alaihim, kyautawa Allah mai bibiya na masu tattaruwa ga masu imani, Allah ka samu cikin su. Allah ka samu cikin rahamarka da imani na gari da ayyuka kyawawa, ka tsare muka saba maka zahirin mu da baɗinin mu, ka biya wa dukkanin bukatun mu. Allah ka san kowane muna tashi buƙata a taron mu, Allah kai ka biyan bukatu, Allah ka ba kowa buƙata tai. Allah kowane mai rasa tashi damuwa ta rai ne, Allah ka yaye damuwar mu. Allah ka shirya da mu ga abin da ka sauka da shiya.
Ya Allah.
Iyayen mu rayi da matattu, Ubangiji Allah kai wasu ka bai da rahama. Mu da an rayu, Allah ka ba mu ikon ayyuka na kware, ka ba mu ikon don ka danne mai dakka. Ƴaƴanmu da matasa da maza da mata, Allah ka shirya mu da su akan sunnar annabin ka sallallahu alaihi wa alihi sallam. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa da kunci a wannan ƙasa. Allah muna da buƙata ta gaba ɗaya, babu mai iya biyan ta Allah sai kaya. Allah ka ba mu shugabanci na gari, ka za mana shugabanni na gari waɗanda ka tausaya mana, ka kishin addinin mu, ka kishin al'ummar mu, ka kishin ƙasar mu, ba ɓarayi ba, ƴan damfara ba, ba waɗanda ka san su mishe mu abinci ba, kullum suna aza mana dako su mai da mu kaskantattu, ba mu da abin da muka kan mu. Allah ya kawo mana masu mahita, Allah ka yi mana kowace irin damuwa. Kuma in Allah ya kai mu rana wa ta yau, duk karatu ya ƙare insha Allah na kowane, insha Allah sai sallah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.